Biyo bayan kwashe watanni 2 cir da 'yan kwanaki da al'umman jihar Kaduna suka yi suna gudanar da ibadojinsu a gida ta sanadiyan kulla wurin ibadojin nasu da gwamnatin jihar Kaduna ta yi, ta ce kowa ya gudanar da ibadojinsu a gida ta sanadiyan cutar coronavirus. To hakan yasa wasu daga cikin al'umman na jihar Kaduna suka fara kokawa game da halin da suka tsinci kansu, inda tuni labari ya fara yawo a gari cewa wasu al'umman na ƙoƙarin ɗaukan doka a hannunsu. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye ya garzaya domin jin ta bakin wasu daga cikin shugabannin addini game da halin da ake ciki da kuma matsaya da suka samu da gwamnati.
Sunana Abdulkarim Hashim, babban liman masallacin da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala da ke tafsirin nan Tudun Wada Kaduna. To amma alhamdulillah, dama kamar da aka san ana cikin damuwa, mutane sun sha maganganu, an sha rubuce-rubuce musamman zuwa wajen mai girma gwamna. Alhamdulillahi, ya kuma ji wannan koke-koke, an kira zama, an zauna da sakataren gwamna da sauran mukarraban gwamnati, an tattauna kan wannan al'amari. To tunda sun gayyato malamai na musulunci da kuma malaman kiristoci, duk abubuwan da suka faɗa, to abin da ya kamata a karɓa an karɓa, abin da ya kamata a nuna masu su gyara, to kuma an nuna masu su gyara ɗin, kuma sun yi alkawari insha Allahu za su gyara. To ya kamata lallai mutane su sa natsuwa, su yi haƙuri, ba ma wai sallar Juma'a ba ko sallar hamsu salawat, har ma garin gaba da za a buɗe shi.
Wani kira za a yi ma wato al'umma mabiya game da waɗanda ke ƙoƙarin ɗaukan doka a hannunsu a daidai wannan lokaci?
To kamar yadda aka san haka, tunda har gwamnati ce ta dakatar, kuma haka dole an dakata ɗin, dole, saboda an san hukuma ke da wannan ƙarfin, to sai a yi wannan haƙurin dai. An zo ƙarshe fa, yanzu gab ake a ƙara haƙuri, kar a yi gaggawa a zuwa ɓata wannan tsarin, kar a zuwa fusatar da hukuma. An lallashi su ma suna cikin damuwa, domin suna cikin damuwa a ce kana shugabantar mutane suna cikin kunci, kana cikin damuwa.
Sunana Abdullahi Usman, ni ne limami na hamsu salawat na wannan masallacin Juma'a na 'Yan Lilo, amma ba ni ne limamin sallar Juma'a ba. Ni a wannan ba ni da labarin komai, ban san kuma komai ba a kai. Na dai san cewa gwamnati ta hana, ba sallah ta hana ba, jam'i ta hana. Saboda haka tun da ta hana kuma ni ba na zuwa, ba na kuma sawa a je. Saboda haka ba ra'ayina ba ne in yi sa in sa da gwamnati domin abin da ta ce a yi ni in ce ba zan yi ba. Saboda haka ina fatan iya wannan abin da na sani kenan a bisa wannan raɗi-raɗi kuma a gunka na ji yanzu.
Akaramakallahu, in wannan raɗe-raɗin ya zamanto gaskiya, akan samu wa'yansu su shiga rigan ku malamai da niyan cewa ko an ƙi ko an so su za su yi. Idan hakan ya tabbata, wani shawarwari za ka ba wa'yannan mutane?
Ni shawara ta a nan, mu bi gwamnati, domin gwamnatin nan mu muka zaɓe ta, da muka zaɓe ta kuma alkhairi take mana mu a ganinmu, a fahimtar mu. Saboda haka duk abin da za ta kawo mana na alkhairi ne. Ashe wajibi ne, ko mun sani ko ba mu sani ba, mu yi ƙoƙarin haɗa kai da ita dan zaman lafiyar jama'a ma ba.
Daga bisani muka ji ta bakin al'umma game da mahimmancin bin doka da oda.
Sunana Alhaji Aliyu. Ina kira ne ga mutane akan bin doka, cewa a tsaya a kwantar da hankali, domin in har za mu ɗau doka a hannunmu mu yanke wa kanmu hukunci, za mu dawo muna da na sanin wannan abu da muka yi. Don haka ita gwamnati da kake ganinta, a yi mata biyayya don a zauna lafiya, domin ba abin da ya fi zama lafiya daɗi. Idan har mutane suke ganin cewar za su yi fito na fito da gwamnati, to ba za su ci riba ba. Don haka kuma gwamnatin nan ita ce shugaba, a yi mata biyayya, saboda akwai shugabanninmu a ciki wanda muka zaɓa suna jagorantar mu. So don haka idan muka yi haƙuri da su, insha Allahu abu zai zo mana cikin sauƙi, kuma za mu samu nasarar wannan haƙuri da muka yi.
Sunana Yakubu Abubakar. To gashi kuma an zo cutar nan ta riga ta yi sauƙi ƙwarai da gaske, wanda har yanzu an kai ga matsayin ma cewa ana iya fita kasuwanci, ana iya fita wasu wurare. To kaga yana da kyau kenan ita ma masallaci ko da minti 30 ne a ba da masallacin Juma'a a je a yi sallar Juma'a, a ce daga nan lokacin sai kowa ya koma gida. Amma yanzu idan aka ce kuma ba za a yi sallar Juma'a ba, kuma ana fita a yi hidimomi a cikin gari, kaga wannan sallar ita gaba ɗayanta minti 30 ne, kuma so ɗaya ake yin ta a sati. To bai kamata daman mabiyi ya zama ya ɗauki doka a hannunsa ba. Ya kamata Shi kanshi mai girma gwamna, yanda ya gama yanda mutane suka yi biyayya a cikin wannan abin, to ya kamata ya saki mutane. Saboda wannan rashin sakin ne ya sa mutane har suke ƙoƙarin ɗaukan doka a hannunsu.
Sunana Alhaji Umar Muhammad, sarkin samarin Tudun Wadan Kaduna. A gaskiya abin da na ji ba mahimmanci da bin doka a cikin ƙasa da ainihin matasa muke shawartar su shine ba fa abin da ya fi zaman lafiya. Kuma ita bin doka, doka dama can tana nan tun zamanin Turawa har zuwa yau ɗin nan. Duk abin da ka yi amfani da shi ba tare da ai ka yi shi a bisa ka'ida ba, doka tana da daman ta hukunta ka. Saboda haka yana da kyau kuma in an ce doka a batta ta yi, domin ba don wani abu don samun ci gaba, saboda in an ce ba za a bi doka da oda ba, da akwai matsala.
Sunana Muhammadu Lawal. A bin doka har ga addini abu ne mai mahimmanci. Duk wanda ga bai bin doka na ƙasa ko na gwamnati ko na hukuma, bai san addini ba. Duk inda addini ya fito, ya fito wani da bin dokoki, akwai sharuɗa wanda duk wanda bai bi su, wallahi bai cika cikakken mai bin addini, mai biyayya ga Ubangiji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Saboda har ga Allah, duk abin da ga gwamnati ko hukuma ta ce a kiyaye, wallahi billahi ba za a yi don cutar da jama'a ba.
A Malam Musa Abubakar, addinin Musulunci ba addinin mahaukata ba ne. Shugabancin nan kuma Allah ne yake zuwa ya naɗa mutum ya zama shugaba. Saboda haka a matsayinmu, musamman Kaduna State, kar su manta wannan shugaba namu musulmi ne, kuma akwai hisabi a ranar tashin kiyama tsakanin shi da Allah da tsakanin mu ma da Allah. Saboda haka a nan shawara ta ita ce, duk abin da musulmi za su yi, su yi shi da natsuwa da hankali. Abin da aka yi baya, nan gaba ina jin ba za a daɗe a haka ba, za a kawo ƙarshen al'amari. Za a buɗe masallatan, a sallar, a ta addu'o'i, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙi.
To dama masu iya magana kan ce a bi doka a zauna lafiya. Da fatan gwamnatin za ta dawo ta duba halin da al'umma ke ciki domin kawo ƙarshen wannan matsala. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.